Babu wani gudunmuwa da ɗan siyasa zai iya bai ma al'ummarsa fiye da magance matsalar tsaron nan da ake ciki yanzu. In aka yi haka, to gaskiya an taimaka sosai wurin cika alƙawura da aka yi lokacin da aka zaɓe su da kuma irin goyon bayan da aka ba su daga lokacin da aka suka shiga har zuwa yanzu.
Wannan shawara ta sati 2 da ka ce akwai ta daga cikin shawarwari da kuka bayar. Misali yanzu idan aka bi wannan shawara, kana nufin kenan cikin sati 2 za a kawo ƙarshen matsalar tsaro?
Za a dai, wato kasan mataki-mataki ne. Na farko, shi tsaro ana yin shi ne bisa ga ɗauri bisa ɗauri, abinda turanci muke ce ma layered. To a cikin sati 2n nan muna sa ran za a daƙile dama da waɗannan 'yan bindiga suke da shi na walwala. To in ka daƙile kuwa, to kaga ka ɗau mataki na farko kenan, dama da suke da shi na zuwa wurare, sannan ka bai ma sauran ɓangarorin layer-layer ɗin dama su kuma su yi abin da ya kamata.
Muna tare da Dr. Kabir Adamu, babban darakta na kamfanin Beacon Securities da ke Abuja, wadda ke ba da shawarwari kan harkokin tsaro a Najeriya. Dakta, barka da zuwa.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Dakta, akwai wata doguwar takarda da kamfanin ku ya fitar, kamar na shawarwari ne kan matsalolin tsaro a jihohin Kebbi, Zamfara da kuma Sokoto. Wai me ke kunshe ne cikin wannan doguwar takarda?
To alhamdulillahi, mun tsaya ne muka yi nazarin matsalolin tsaro da ke shafar waɗannan jihohin guda uku da kuma lokuta da aka ɗauka na ƙoƙarin magance matsalar tsaron da kuma iyakan ƙoƙarin da su waɗannan jihohin suke yi, har dai waɗanda ke shugabancinsu, wato gwamnoni kenan. To sai kuma muka ga bisa ga alƙaluman da muke tattarawa, abubuwan sai ƙara lallacewa suke na dangane da irin hare-hare da ake kaiwa har dai ƙauyuka da kuma irin satan jama'a don karɓan kuɗin fansa. To sai muka fitar da shawarwari da niyyar cewa zai taimaka masu waɗannan gwamnoni da jama'an ma waɗannan garuruwan, jihohin, don a daƙile wannan matsalar. A taƙaice dai kusan waɗannan jihohin yanzu suke gaba-gaba na dangane da matsalolin tsaro da ke shafar ƙasar gaba ɗaya. Dama arewa ita ke gaba, to amma an kawo rarraba arewan zuwa yankuna guda uku da ake da su: arewa maso gabas, arewa maso yamma da nan tsakiyar Najeriya. To waɗannan jihohin, har dai jihar Sokoto, in ka yi amfani da alƙaluma na farkon shekara, wato daga watan 1 kenan zuwa watan 6, babu jihar da matsalar tsaro ya shafa kama jihar Sokoto da waɗannan jihohin guda uku. To amma kuma wani abin mamaki, har yanzu misali ƙasa bata fahimci wannan ba, hankalin ƙasa ya koma irin jihar Kwara, jihar Oyo inda aka sace ɗaliban nan, da kuma irin su jihar Plateau da jihar Benue, saboda wayansu dalilai kila na siyasa na ƙasa da kuma na duniya gaba. Ba taƙaice dai buƙatar cewa su gwamnonin su fahimci girman matsalar su kuma diba, ba wai don babu shawari ba ne, kuma don babu abin da za a iya yi don rage da kuma magance matsalar. To a taƙaice dai kan dalilin da muka rubuta wannan wasikar kenan ga su wayannan gwamnonin.
To a taƙaice, duk da cewa a harkokin shawarwari na tsaro ba a cika fitar da su duniya ta sani, ba za a rasa wasu wadda za ka iya bayyana ba. Misali, waɗanne abubuwa ne haka na shawarwari wadda wataƙila in an bi su insha Allah za a samu warware waɗannan matsaloli wadda za a iya bayyana wa duniya haka?
To alhamdulillahi, haka ɗin ne, akwai shawari wanda mun daga mu sai su, wanda kuma alhamdulillahi na shaida ma duniya cewa na tuttura musu kowanne ɗaya daga cikinsu, kuma na yi amfani da hanyoyi na siyasa, wato manya kenan, shugabanni, dattijai na yankin, don a samu a yi musu magana. Mun raba shawarwarin zuwa kashi uku. Akwai wayanda muka ce cikin kwana 14 a za a iya cin musu. Akwai kuma wanda muka ce cikin sati 2 zuwa sati 12 za a cin musu. Sannan akwai wayanda na dindindin ne, wayanda shawari ne wanda za a ci gaba da yin su. To kamar yadda ka faɗi ɗin, ba komai ba ne za a fito a faɗi, don su kansu wayanda suke kai hare-haren suna sauraron irin wayannan hirarraki. To amma guda huɗu wanda zan fito da su fili, wayanda kusan wajibi ne kuma muna bai masu gwamnonin shawara a cikin ɗan ƙaramin lokaci su inda hali su samu su aiwatar da su. Na farko shine haɗin kai tsakanin su uku.
Dazuzzukan da 'yan bindigan nan suke ɓuya a ciki, dazuzzuka ne waɗanda suka ratsa waɗannan jihohin har gaba ma. Dole mu saka jihar Katsina, mu saka jihar Kaduna, mu saka jihar Niger. To amma su su fara, idan suka yi farau, waɗannan sauran suna iya shiga ciki. Sai kuma haɗin kai tsakaninsu da gwamnonin jihohin Nijar waɗanda suke iyaka da su, don ƙoƙarin da za su yi su magance matsalar nan idan ba su haɗa kai ba da jihohin da ke jihar Nijar, saboda dalilai na musayan bayanai da dalilai na iyaka da sauransu ne, to ba za ka ga ba za a samu nasara ba. Abu na uku shine dazuzzukan nan waɗanda suke cikin jihohinsu, kamar yadda na ambata, dazuzzuka ne inda 'yan bindigan nan ke ɓuya waɗanda kuma suke ta'asa a ciki. To akwai tanade-tanade wadda gwamnatin tarayya ta yi na ƙoƙarin tabbatar da cewa an ƙarfafa iko da tsaro a cikin waɗannan dazuzzukan. To muna bai ma gwamnonin shawara su yi maza-maza su shiga cikin waɗannan tsare-tsare na gwamnatin tarayya da su ma su fito da nasu wanda zai taimaka rage dama da waɗannan 'yan bindiga suke da shi na mamaye dazuzzuka suna ta'asar da suke yi. Sai abu na huɗu shine rage walwala ko ma hana walwalan na su waɗannan 'yan bindiga. Kowa ya sani kan mashin mashin suke yi. To yau ba wani tsari wadda gwamnonin nan suka fito da shi na hana dama da wayannan bindiga suke da shi. Akwai ababe da yawa wayanda muka yi magana a kai ta yadda za a rage dama da wayannan 'yan bindiga suke da shi. Sai sauran shawarwari wanda ba dole ba ne, misali saboda kasancewa wannan fili ne wanda kowa yana saurare, suna da alaƙa da tattara bayanai da tantance shi da inganta tsari na ƙarfafa sa ido a kan shi ɓangaren tsaron tsakanin jihohin nan da su matakai na tarayya wayanda su suke riƙe da makamai, da kuma tabbata da cewa an saka jama'a a cikin tafiya. To wayannan shawari ne wanda mun yi batutuwa da yawa a ƙarƙashin wayannan guda uku ɗin, wanda kuma alhamdulillah, kamar yadda na ce, mun miƙa musu.
Dama tambayar da na so na yi ma kenan kan ko kun kai wa waɗannan gwamnoni waɗannan shawarwari, sai kuma na ji ka faɗi. To idan hakan ne, idan sun nemi ku zo ku ba da naku gudunmawa wajen ganin an aiwatar da waɗannan shawarwari don a kawo ƙarshen wannan matsala, a kamfanin ku na Beacon yana shirye ne don ganin an bibiyi aiwatar da wannan shawarwari da kuma ba da gudunmawa 100% har zuwa ƙarshe?
Insha Allahu muna shirye, kuma wannan yi kai ne. Ni ɗan yankin ne, kuma gudunmawar da za mu bayar, kamar yadda na ce, yi ma kai ne. So muna shirye, kuma abu na farko wadda in suna da hali shine mu yi musu abin da Bature ke cewa presentation, wato gabatarwa ta yadda za mu nuna ta taswira kenan. Ƙananan hukumomin nan duka waɗanda suke cikin jihohin nan da dazuzzukan nan da kuma alaƙar da ke tsakanin wannan matsala na tsaro da wannan da iyakokin da na ambata, don su gani a zahiri abin da muke nufi da kuma yadda wayannan matakan shawarwari da muka bayar za su taimaka wurin rage matsalar tsaron cikin ɗan ƙaramin lokaci. Kamar yadda na ce, mun bambanta shawarwarin zuwa kashi uku, da na ɗan guntun lokaci, sati 2 kenan, da kuma daga sati 2 har zuwa kusan sati 4, da kuma na dindindin. To kowane cikinsu akwai tsare-tsare na sa ido da bibiya, abin da ake ce monitoring and evaluation, wanda muka saka a ciki, wanda kai tsaye su kansu za su iya bibiya. Sannan kowane ɗaya daga cikinsu yana da wanda ya naɗa a matsayin ko commissioner ko kuma mai ba shi shawara kan harkar tsaro. To su za su iya amfani da sa ido da bibiya, monitoring and evaluation, wurin tabbatar da cewa wayannan shawarwarin sun taimaka wurin rage matsalar tsaro. To a taƙaice dai muna nan muna jira, kuma jama'a wanda suka saurari wannan, insha Allah su ma za su nan suna sauraron su da niyyar cewa za a ɗau wannan shawarwarin da kuma matsalar a yi mai riko yadda ya kamata, don gaskiya babu wani gudunmuwa da ɗan siyasa zai iya bai ma al'ummarsa fiye da a magance matsalar tsaron nan da ake ciki yanzu. In aka yi haka, to gaskiya an taimaka sosai wurin cika alƙawura da aka yi lokacin da aka zaɓe su da kuma irin goyon bayan da aka ba su daga lokacin da aka suka shiga har zuwa yanzu.
To mu je ga batun shawarwarin nan. Wannan shawara ta sati 2 da ka ce akwai ta daga cikin shawarwari da kuka bayar. Misali yanzu idan aka bi wannan shawara, kana nufin kenan cikin sati 2 za a kawo ƙarshen matsalar tsaro?
Za a dai, wato kasan mataki-mataki ne.
Na farko, shi tsaro ana yin shi ne bisa ga ɗauri bisa ɗauri, abinda Turanci muke ce ma layered. To a cikin sati 2n nan muna sa ran za a daƙile dama da waɗannan 'yan bindiga suke da shi na walwala. To in ka daƙile kuwa, to kaga ka ɗau mataki na farko kenan, dama da suke da shi na zuwa wurare, sannan ka bai ma sauran ɓangarorin layer-layer ɗin dama su kuma su yi abin da ya kamata. Don duk abin da za ka yi idan baka daƙile ɗin ba, to gaskiya ka shirme ne, kusan kana ƙulli ne ko ɗauri kuma wani na warwarewa. To amma in ka samu ka daƙile ɗin, zai taimaka sosai. To a taƙaice dai shawarwarin na farko abin da za su yi kenan. Sai na biyu, a ɗaura a kai ta yadda za a bi su mataki-mataki. Wannan abin fa gaskiya alhamdulillahi ba wai aljanu ba ne, mutane ne sanannu, an san su, an san inda suke samun makamai, an san inda suke da damar walwala. So a taƙaice dai mun yi nazarin wayannan ababen duka, sannan muka bayar da shawarwarin nan kamar yadda na ce mataki bisa mataki, wanda kuma shi dama magancin matsalar tsaro haka ake bin sa. Ba za ka yi mishi kuɗin goro ba gaba ɗaya ka ce ka magance shi, dole ne sai ka bi shi mataki mataki. To alhamdulillahi, sannan yadda muke da shi na kwarewa a kan shi matsalar tsaron da kuma irin experience da muka samu a ƙasashe daban-daban da kuma hurɗa da muke yi da ɓangarori na daban-daban, shi ya bamu wannan dama da muka gabatar da irin waɗannan shawarwarin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.